To duk yadda kaga suna surutu, baka taɓa ganin ɗan social media adawa da ya hito yanzu ya yaba alherukan da aka gani ba. Iyakarsu sun dogara. Mu can inda an ka hito, an taɓa ɗaya rana lokacin mulkin Aminu Waziri an haƙo ne mutum 117. Akwai wata mota da an ka tare jajin Gundumi ta 'yan ɗoka amarya, 'yan zuwa yanin buki har da jariri a ciki. An haƙo ne su ƙurmumus. Mu lokacin muna 'yan adawa, amma babu wanda ya hito ya yi unhwani da wannan damat, ya yi unhwani da wannan kawar sadarwa, ya yi wata magana ta suka. Mun ɗo abin wata jarabawa ta Allah ya kawo ma wasu bayi. Sannan ina mai tabbata muku, mai girma gwamnan jihar Sokoto, mai girma gwamnan jihar Sokoto, game da Sokoto Central Market, aiki ya yi kusan kammaluwa. Kuma da izinin Allah, jawabin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya wurin campaign ya ce babu adawa, babu ɗan adawa, duk wanda adda shago Sokoto Central Market, in Allah ya bashi gwamna, wala sai an mai san mai shago ne. Mu kanmu 'yan jam'iyyar APC da a cikin Sokoto Central Market da ka hulɗa da 'yan kasuwa da sauransu, wallahi ba mu buƙatar a sa adawa, saboda kyautata ma na iya sa ka zanna mu. Ina so in faɗa ma mutane 'yan adawa da ka ganin ba su sun ci zarafin 'yan APC so 120. An anshe gidajen wasu, an soke ofofin wasu, an gallaza ma mutane. Muna Saudiya na wala akwai wanda an ka ɓoye passport ne saboda a lushe kai. Ni gani nan sai da an kai uwa ka uba ka da ni can Saudiya ɗin. Saboda ni, saboda an tabbatar da ban barin Baba Alu MB. Mun yi ta takaddama da wasu cikin taimakon Allah. Wannan da an ka riƙe fasfot ne mun ka zo mun kai ja'in ja ta ƙwarai, sannan mun ka ansu fasfot ne an ka miƙa mai, amma sun kai su riƙe shi sai jirgin ƙarshe, kuma duk saboda siyasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne yau dan wasa gani na shigo yau Friday. Na farko zai yi magana akan abu uku. Abu na ɗaya akan sha'anin siyasa. Abin da zai yi magana akan shi, yana da kyau 'yan adawa yanzu su kamma kansu saboda ba su da abin da za su kai. Duk abin da aka yi duniya, duk abin da aka yi Najeriya, duk abin da aka yi jihar Sokoto, wallahi mai girma gwamna ya ƙare shi. Duk adalcin da ya kamata a wa 'yan jiha su ga alheri bayyane ga hili, wallahi an gane. To ɗan adawar jihar Sokoto bai da abin da zai faɗi. Surutan da suka yi can da akan harkar tsaro sun ka dogara, kuma saboda rashin adalci da zamansu sakarkarin 'yan siyasa, ga alheruka suna gani na ci gaba da aka samu cikin taimakon Allah. Dama alheri da sharri da wata jarabawa babu mai kawo su in ba Allah ba, kuma in ya tashi ɗoke su babu mai hana ya ɗoke su. Allah cikin iyawa ce da iko ne, ba wai jihar Sokoto ba, duk Najeriya ana samun galaba akan harkar bandits. To duk yadda kaga suna surutu, baka taɓa ganin ɗan social media adawa da ya hito yanzu ya yaba alherukan da aka gani ba. Iyakarsu sun dogara. Mu can inda an ka hito, an taɓa ɗaya rana lokacin mulkin Aminu Waziri an haƙo ne mutum 117. Akwai wata mota da an ka tare jajin Gundumi ta 'yan ɗoka amarya, 'yan zuwa yanin buki har da jariri a ciki. An haƙo ne su ƙurmumus. Mu lokacin muna 'yan adawa, amma babu wanda ya hito ya yi unhwani da wannan damat, ya yi unhwani da wannan kawar sadarwa, ya yi wata magana ta suka. Mun ɗo abin wata jarabawa ta Allah ya kawo ma wasu bayi, kuma cikin iyawa Allah da taimakon federal government da taimakon mu lokacin mun cikin muna adawa, mai girma sanata Baba Alu, uban tahiyar jam'iyyar APC, uban tahiyar jihar Sokoto da arewacin Najeriya, sai da ya gagarumin tallafi ga waɗannan bayan Allah. Amma an haƙari Aminu na gwamna ko silifas bai bai wannan yanki ba, ko silifas. Sannan akwai wani ɗan mangoro da mun kai suwa mun ka huta da ƙuda, yanki ne na babu abin da lokacin an ka je yayi ga lokacin bai sanata, amma yanki ne na kuma lokacin yana da wani chances da mutane ha gani, kuma bai huɓɓasa komi ba.
An ka zo an ka samu matsala Bodinga, yankin Aminu Waziri inda yake sanata, kuma zaɓe ne sun kai dan Bodinga wani yanki sun zaɓe shi, wani yanki ba su zaɓe shi ba. Yankin nan ya zo ya yi musu jaje, amma ko sisin kwabo bai bai ba. Muna da labarin cewa ko da ɗan buhun ko ɗan marawan gumi bai kai musu ba. Tureta an yi haka. Duk yankin da ya wakilta babu abin da ya yi. Ba mu hito muna wasu ɗumumuwa kan abin ba, amma sai ka ji mutum ya hito ya hake da harkar tsaro yana wasu ɗumumuwa. Duk alherokan da ya gani da motocin da mai girma gwamna ya so na harkar tsaro da gudunmuwar da mai girma gwamna ka bai kan harkar tsaro, duk ka ji su sun lahi. Nasarorin da jami'an tsaron Najeriya ka samu tsakanin sojoji da 'yan sanda da sauransu, duk ka ji su sun lahi, babu wanda ka gani yana fassin cewa an samu nasara yau. Duk harkar su ta adawa ta harkar tsaro kawai ƙarya ce. Babu mai manufa alheri cikin su, iyaka kawai suna son su yi amfani da wannan dama su ci zaɓe, kuma lokaci ya ƙule mu. Saboda wanda adda chances ɗin cin zaɓe wanda ya ɗo aƙida ta ƙwarai, ba wanda ya ɗo aƙida shukka sharri ba. Muna sane lokacin siyasa wancan karo an yi kala abubuwa kala-kala cikinmu don mun kama bakinmu. Wai yanzu ta Ubandoma sai haga wani ya ce wai bai taɓa ganin butulun Allah irin Ubandoma ba saboda ita ta kwalci. Ka mance da na Aminu Waziri yana speaker, yana neman ya zan speaker Najeriya. Sai da an ka tallaba shi ya ƙetare waya. Wurin ma ƙetare waya sai da riga ce tallake. Wani na can ƙasa ya bunkula mai riga ta ya ruga da gudu da gudu ya kai cikin majalisa. Kuma ga lokacin Baba Alu na gwamna. Suka yi duk wanda suka yi sai ya zan speaker Najeriya. Ya zan speaker Najeriya, ya samu dama kowace iri. Har yaji ɗaya koma gwamna, babu abin da ya yankin sa na Tambuwal da jihar Sokoto, babu taimakon da ya kawo ma jihar Sokoto zama ne na speaker Najeriya. Kuma ya samu dama dan babu speaker Najeriya da ya shana lokaci ne. Shanawa ta aljihu ne iri ne. Dan duk biɗar da ya yi matsayi ne na speaker Najeriya da Najeriya da ya gani yawa aiki kai ne yawa, babu wanda ya taimaka, bai ɗo ɗan jihar Sokoto ko guda aiki ba, bai ɗo ɗan jihar Sokoto ko wani yanki ya taimake shi ba. Babu ainihi ma ya aka kai ɗan jihar Sokoto ya ga wata babbar kujera ta kila ana son a yi screening ɗi ne, canji ne ya ka ansa. Sai suwa ya kai. To duk kun manci. Wai yanzu kun zo kuna wasu surutai na Ubandoma na mi na mi, an ka zo an kai gwamna. Ban mancewa ina Saudiya 2018. Muna Makka an ka ce Aminu Waziri ya koma PDP. Lokacin da ya koma PDP muna can akwai, saboda ina so in faɗa ma mutane 'yan adawa da ka ganin ba su ci, sun ci zarafin 'yan APC so 120. An anshe gidajen wasu, an soke ofofin wasu, an gallaza ma mutane. Muna Saudiya na wala akwai wanda an ka ɓoye passport ɗi ne saboda a lushe kai. Ni gani nan sai da an kai uwa ka uba ka da ni can Saudiya ɗin. Saboda mi? Saboda an tabbatar da ban barin Baba Alu MB. Mun yi ta takaddama da wasu cikin taimakon Allah. Wannan da an ka riƙe passport ɗi ne mun ka zo mun kai ja in ja ta ƙwarai, sannan mun ka ansu passport ɗi ne an ka miƙa mai, amma so sun kai su riƙe shi sai jirgin ƙarshe. Kuma duk saboda siyasa. Saboda ya kwaɗin Aminu ya ban mu ya koma PDP, ya ce wala shi bai bi, kuma suna ganin kamar bi ne zai. To ina kira gare ku, ku ban magana cewa wani ya yi butulci, babu butulun Allah duk Najeriya ina aiki. Duk mutanen nan da sun kara kai ƙetare waya shiga majalisa ya zan speaker Najeriya na babu mutum guda cikin su wanda Aminu bai cuta ba. Duk cikin su kablin lahi din sun yi su 70 baya gare shi, baka kawo guda yau ka ce yana tare da Aminu. Duk ya rabu da su saboda ya yaudare su, sun gano ba mutumin zamana ba, ba mutumin kirki na ba, sun rabu da shi. To har kuka kawo wanga bawan Allah da yana aiki ne na gwamnati, yana banki, yana area manager, dan in ka zan area manager babba ki ga harkar banki, ya rabo shi da shi ɗaya sabata shi. Wai ku to kuna ganin mutum yanzu ko an twace shi, in ba ta taimakon Allah ya ga Baba Alu, a Baba Alu ya daga hannu ne ya kai shi inda shugaban kasa ba, ai da yanzu an samu matsala. Wallahi ina kira gare ku jihar Sokoto, ku kama kanku, ba ku da abin da za ku haɗi ga adawa. Sannan ina mai tabbata muku mai girma gwamnan jihar Sokoto, mai girma gwamnan jihar Sokoto game da Sokoto Central Market, aiki ya yi kusan kammaluwa. Kuma da izinin Allah, jawabin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya wurin campaign ya ce babu adawa, babu ɗan adawa, duk wanda adda shago Sokoto Central Market In Allah ya bashi gwamna, wala sai an mai san mai shago ne. Mu kanmu 'yan jam'iyyar APC da a cikin Sokoto Central Market da ka hulɗa da 'yan kasuwa da sauransu, wallahi ba mu buƙata a sa adawa, saboda kyautata ma na iya sa ka zanna mu. Sannan duk wanga gwamnati tun farkonta har yanzu babu ɗan adawar da zai ɗaga yatsa ya ce yana aiki local government ko yana aiki jiha an musguna mai ko an cire shi, babu shi. Sokoto Central Market ɗan adawa ka tahowa neman agaji ga wani taimako ai mai, kuma musamman yanzu da muke da mai girma SA Bello Manaja, wallahi duk abin da aka yi na kare mutuncin gwamnatin jihar Sokoto cikin Sokoto Central Market shi ya kai. Tsayi yake ga kare mutunci, amma an samu wasu 'yan baranda waɗanda annan suna ansa kuɗaɗen mutane da zimma in an ha gyara Sokoto Central an ha gama aiki wai za su sa a ba su shago. To gwamna adda ikon ba da shago ko kwamitin da zai yi ko ƙaramin sab ma'aikaci na Sokoto Central Market saboda ɗaya yaudara. Ku zo kuna ansa kuɗin mutane saboda kun ga aikin ci gaba ya shigo. Da waccan gwamnati kun fara mutane sun ga ba ƙara aikin za a yi ba, sun ka bai yadda da ku. Amma yanzu saboda kowa ya jibi kasuwa abu kalilan ya rage, sai kun ka shigo da yaudara ku ƙananan ma'aikaci. Alhamdulillah, mai girma SA na Sokoto Central Market ya yi kira ga duk wanda ya bada kuɗi ne ya je wurin wanda ya bashi kuɗi ne ya shi kuɗi ne, wanda bai bai ba kai ya bai. Mu kuma a matsayin mu na ƙungiyoyi na 'yan kasuwa kuma kwamitin Sokoto Central Market mun yi kira ga duk ɗan kasuwa kai ya bada kuɗi, kuma in ka bai ka san wanda ka ba wala ka je ka anshi kuɗinka. Kuma muna mai tabbata ma ko adawan mi kai, wallahi mai girma gwamna ya ce a baka shagonka.